Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa hukumomi a Morocco sun ce kusan mutane 2,500 ne suka mutu sakamakon girgizar ƙasar da ta afku a ranar Juma'a. To tun bayan faruwar girgizar ƙasar, mazauna yankunan da lamarin ya faru na ci gaba da zaman ɗarɗar.
Kuma gaskiya gidaje duk sun tsatsage yanzu haka ma kowa a tsorace muke saboda gidaje sun tsatsage sosai. Ƙaramin abun ya faru za su iya faruwa, don mu ma gidan mu haka ya tsage.
To a can ma jihar Filatan Najeriya zaman ɗarɗar ɗin ake yi bayan da wasu 'yan bindiga suka kashe ko kuma suka kai hari a ƙaramar hukumar Mangu.
Ana nan cikin zaman ɗarɗar kawai saboda ka san dole hankalin mutane ya tashi. Dole muka nemi hanya muka ba mutane haƙuri tunda shike akwai jami'an tsaro, a yi haƙuri a kai zuciya nesa.
Za kuma mu kawo maku ƙarin bayani kan kiran da shugabannin Rasha da Mali suka yi akan magance matsalar rikicin siyasar Nijar cikin ruwan sanyi. To kafin shiga cikin shirin, ga Ibrahim Yusuf Muhammad ɗauke da labaran duniya.
Ma'aikatar harkokin cikin gidan Morocco ta ce kusan mutane 2,500 ne suka mutu sakamakon girgizan ƙasar da ta afku a ranar Juma'a. Ma'aikatan agajin gaggawa daga wajen ƙasar Morocco sun shigo domin taimakawa aikin ceto. Tom Godfrey na ɗaya da daraktan ayyuka na ƙungiyar agaji na jinya na UK Med, wacce ta ba da tallafi bayan girgizan ƙasa a Turkiya da kuma Siriya a watan Fabrairu.
We know that earthquakes can destroy or overwhelm pre-existing health infrastructure.
Ya ce mun san cewa girgizan ƙasa na iya lalata ko mamaye kayayyakin kiwon lafiya da ke ƙasa, don haka zai kawo cikas wurin samar da kiwon lafiya kan lokaci ga waɗanda suka tsira. Manyan kayan aiki dai ba su iya bi ta hanyoyin da duwatsu suka toshe ba, don haka mutane suka dukufa wurin binciken baraguzan gine-ginen da hannayensu. Ministan harkokin wajen Faransa ta nanata cewa ya rage ga Morocco ta nemi taimakon Faransa don taimaka mata wajen shawo kan mummunan girgizan ƙasar da ta faɗa mata. Catherine Colonna na amsa tambayoyi ne kan dalilan da ya sa ba a saka Faransa cikin ƙasashen da ake kira domin su taimaka ba. Duk da dai cewa jami'an Faransa sun sha musanta cewa akwai wata baraka a zamantakewar su, an kwashe watanni babu wanda ke riƙe da mukamin jakadan Morocco zuwa Faransa, kuma sau da yawa ana ɗage ziyarar da shugaba Macron zai kai birnin Rabat. An samu tabbaci daga Moscow da Pyongyang cewa shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un zai ziyarci Rasha a cikin kwanaki masu zuwa. Fadar Kremlin ta ce zai kai wannan ziyarar ne a matsayin amsa gayyata da shugaba Vladimir Putin ya yi masa. Tun da farko dai kafofin yada labarai a Koriya ta Kudu sun ba da rahoton cewa Mr. Kim ya riga ya tashi a cikin jirgin ƙasa zuwa tattaunawa a Vladivostok da ke gabashin Rasha. Wannan da ita ce za ta zama ziyara ta farko da Mr. Kim zai kai ƙasar waje a cikin shekaru 4. Amurka dai ta ce Rasha na son kulle yarjejeniya da Koriya ta Arewa don samun ƙarin makaman yaƙi da Ukraine. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mutanen da yaƙi ya ritsa da su a birnin Khartoum na ƙasar Sudan sun bayyana cewa ƙasar na neman faɗawa cikin wani yanayi na bala'i. A wani lamari mafi muni da ya faru tun bayan da aka fara yaƙin a watan Afrilu, kusan mutane 50 ne aka kashe a ranar Lahadin da ta gabata lokacin da shaidu suka ce sojoji sun kai hari a wata kasuwa.
A medic with the charity MSF told the BBC how experienced doctors
Wakilin BBC ya ce wani ma'aikacin lafiya ya shaida wa BBC cewa ma'aikatan lafiya sun shiga mawuyacin hali yayin da suke neman agazawa waɗanda harin ya shafa. Shugaban Amurka Joe Biden da shugaban Vietnam Nguyen Phu Trong sun yi gargaɗi game da barazana ko amfani da ƙarfi a tekun kudancin China da ake takaddama a kai. A cikin wata sanarwa haɗin gwiwa da aka fitar kafin Mr. Biden ya bar birnin Hanoi, sun jaddada goyon bayan su kan warware takaddamar cikin lumana kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tanada. Ana yi wa ziyarar Mr. Biden kallon wani mataki ne na daƙile yunkurin China da take yi a yankin.
Together, we must go further and other countries in the region must benefit as well.
Mr. Biden ya ce dole ne mu ci gaba tare kuma dole ne sauran ƙasashen yankin su ci gajiyar haka saboda haɗin gwiwar mu ya wuce na kirkire-kirkire da saka hannun jari, ya kasance lamari ne da ya shafi jama'a. Sabon Firaministan Cambodia mai makwabtaka da ƙasar Hun Manet Wanda ƙasarsa na ɗaya daga cikin manyan aminan China a yankin, zai gana da shugaba Xi Jinping a ƙasar a ƙarshen wannan makon. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake kunshe da su. Ministan harkokin cikin gida na Morocco ya ce adadin mutanen da suka rasu sakamakon girgizar ƙasa ta ranar Juma'a sun kai kusan 2,500. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar ta kuma ce mutane 2,474 ne suka jikkata. Ga rahoton Habiba Adamu.
Dubban iyalai ne suka shafe kwana na uku a sararin Allah a ƙasar Morocco, inda suke faɗi tashin samun abinci da ruwan sha bayan girgizar ƙasar da aka yi a ranar Juma'ar da ta gabata. Fiye da mutane 2,100 ne suka mutu yayin da ƙauyukan da ke saman tsaunukan Atlas kusan suka ruguje baki ɗaya. Mina Metu wata wakiliya ce a ƙungiyar da ke yaukaka dangantaka tsakanin Burtaniya da kuma Morocco. Tana can Morocco a lokacin da aka girgizar ƙasar. Daga Marrakesh ta bayyana yadda kai kayan agaji ga mazauna ƙauyuka ke da matuƙar wuya.
Personally, I have traveled to many of the villages and
Ta ce, da kaina na je wasu ƙauyukan kuma titunan sun kasance shiga da alwalarka ne, don sai kayan addu'ar Allah ya dawo da kai lafiya, domin idan ba haka ba kana iya tafiya kuma ya zamanto ba za a sake ganin ka ba. Dama can ba su da kyau, bare kuma yanzu da manyan duwatsu suka rubuto ƙasa. Mun yi ƙoƙarin zuwa wasu ƙauyukan da mu samu zuwa ba, amma dole muka juyo. Wasu mutane sun yi jarunta sun tsallaka duwatsun da ƙafa, amma ba zai yi mu je ba hannu ba komai, domin muna buƙatar mu kai musu kayan agaji. Saboda haka dole sai an kawar da abubuwan da ke kan titi. Hakan shine abu mafi muhimmanci.
So the roads need to be cleared, and that's the most important thing.
Ta kuma ƙara da cewa mutane suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen bayar da taimako.
Aid is available. People are willing. The Moroccan
Ta ce akwai kayan agaji kuma mutane suna da niyya. Mutanen Morocco suna can kuma a shirye suke. Za ka ga mutane sun cika motoci da kaya sun nufi inda duwatsun suke, amma babu yadda za su iya kaiwa ga mabukatan. Ba wai ina maganar mutum 100 ko 200 ba, ina maganar dubban mutane ne ke cika motoci da kaya. Sannan irin dogayen layukan da mutane ke yi a shagunan da suke sayar da kayan sari, abin na da matuƙar ban mamaki. Ba da ka shiga za ka fita ba a cikin sa'a guda. A'a, sai ka shafa sa'o'i kafin ka iya biyan kuɗin kaya, amma kaiwa can kuma ya zama wata matsala. Ma'aikatar ilimi ta Morocco ta dakatar da karatu na wani ɗan lokaci a yankunan da girgizar ƙasar ta fi shafa. Ta kuma bayyana cewa kawo yanzu an tabbatar da mutuwar malamai bakwai, kuma wasu 39 sun jikkata a lamarin. Ma'aikatar ta kuma ce girgizar ƙasar ta lalata makarantu 585, don haka dole a sauya wasu ɗalibai makarantu.
A gaida Habiba Adamu da wannan rahoto nata. To kan wannan batu na girgizar ƙasa a Maroko, Buhari Muhammad Fage ya tuntuɓi Nazifi Ahmed, wani ɗalibi da ke karatu a birnin Marrakesh inda lamarin ya fi kamari, don jin halin da ake ciki yanzu haka.
Mutane sun fara kokomawa gidajensu, amma wasu da yawa ma fa gaskiya sun ma bai Marrakesh ɗin, saboda dan jiya ma da safe fa abin ya ƙara faruwa, sai dai bai kai na nan ƙarfi ba ne ba, sai sa ba a jijji shi da yawa ba.
Girgizar ƙasar?
Da girgizan ƙasar jiya ma ya ƙara faruwa da safe. Mu dai ba ma ji ba saboda mun fita ƙwallo, saboda ka san in kana fili abin ba za ka ji shi kamar wanda suke cikin gida ba.
Kamar da wane lokaci ne aka ce abin ya faru?
Daga ƙarfe 8 na safe zuwa 9, sai dai bai kai na ranar Juma'a ƙarfi ba. Kuma da ke wannan da safe ne ya faru, shi yasa mutane ba su ruɗe kamar na wancan lokacin ba. Saboda wancan lokacin mutane ma sun fara bacci already.
Kamar yanzu ana ta samun ƙarin fitowar bayanai. A bayanan da kuke samu, abin ya shafe ku kai tsaye?
A'a, mu dai gaskiya duk wanda nake tare da su da 'yan ajinmu babu wanda abin ya shafa kai tsaye, sai dai kuma gaskiya gidaje duk sun tsatsage. Yanzu haka ma kowa a tsorace muke saboda gidaje sun tsatsage sosai. Ƙaramin abun ya faru za su iya faruwa, don mu ma gidan mu haka ya tsage.
A ciki kake kwana ko kai ma ka fito kan titi, kamar inda na gani a hotuna wasu duk sun baro gidajensu suna kan titi?
Ni dai tunda abin ya faru yau ne kawai muka kwana a gida, amma tunda abin ya faru a waje muke kwana akan titi. Mu ma da bargon mu za mu ɗauka mu je mu shimfiɗa, saboda an ka wannan ma za ka ga cikin apartment ɗin empty, ba kowa, shiru, kowa ya fita.
Yaya maganar aikin ceto, ganin cewa abin ya ritsa da mutane da yawa, ana cewa sama da mutum wajen 400,000 wannan girgizar ƙasa ta shafa?
Aikin ceto gaskiya Morocco suna iya bakin ƙoƙarinsu. Dan da masu kuɗinsu da marasa kuɗinsu ma za ka ga mutum ma jiya dai da na je asibiti za ka ga mutum ma da ɗan motar shi kawai zai zo shi ya sauke kayan abinci ya wuce. Aikin taimako asibiti ana ta taimako da student da waɗanda suka gama ma ba su samu aiki ba da kuma ma'aikatan, duk ana nan ana ta taimakawa marasa lafiya, da kuma pharmacy su ma da suke ta bada maganunuwa kyauta, clinic da suka ce duk wanda abin ya faru da shi aiki kyauta ya zo shi a masa. Ko maganin nawa za a ba shi, ko na dubu nawa ne ko
Kai ka kai naka taimakon?
Eh, jiya ni na je na asibiti, na yi aiki asibiti, da daddare na dawo.
Ana cewa ana bada jini, baka bada naka jinin ba ko abokanku haka?
A'a, ni dai mu dai bamu bada jini a nan ba gaskiya. Amma dai jiya gaskiya mutane na da bada jini, don jiya ma na fito daga bakin asibiti kenan wasu suka zo suka tambaye ni a ina ake bada jinin, su ma za suna so su bada jini.
Ana ci gaba da raba kayan agaji, kamar ya ka gani irin kayan agaji da ake rabawa?
Gaskiya abin da ya fi burge ni a nan Morocco, dan in ka ga yadda ake tarba abincin, a nitse mutane suke zuwa su ansa, ba kokowa su danne da su ƙwace kayan abincin, a nitse wallahi kowa yake zuwa ya ansa. Jiya da na ga ana raba kayan abinci a asibiti ma mutane wucewa suke ma kamar ba su damu da kayan abincin ba, saboda a kayan abincin ma kuma kowa za ka gan shi da leda a hannun shi. Kana tafiya ma da leda a hannunka wanda zai zo ya ƙara maka wani abu, ba kokowa, ba ɗaga hankali, ba tashin hankali. Kuma yawanci duk mutanen da suka fito ma a asibitin nan za ka gansu duk yawanci mutanen da suka fito daga ƙauye ne, saboda ka san abin ya faru a ƙauye, amma wallahi ba su ɗaga hankalinsu ba ganin kayan abinci da abinci.
Nazifi Ahmed kenan, wani ɗalibi da ke karatu a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco da aka yi girgizar ƙasa. To daga batun girgizar ƙasa a Morocco bari mu je Najeriya, can kuma kan batun hare-haren 'yan bindiga a jihar Plateau, inda jami'ai a jihar suka tabbatar da mutuwar mutane 10 da wasu 'yan bindiga suka kashe a daren jiya a ƙaramar hukumar Mangu. Mutanen da aka kashe al'ummar Kulbe. Ga ci gaban rahoton tare da To da fatan za a yi min afuwa, ga tattaunawar da wakilinmu Abdu Halilu ya yi da Sunday ɗan kaka.
Kamar da ka sani, an addabi wannan yankin mu a nan Mangu Local Government, musamman yankin da ya shafi gefen Magabul. Gaskiya abin da yake faruwa Allah ne kawai sani. Bayan mun ga wannan abin ya riga ya faru, muna ganin kamar zai zama da ɗan sauƙi, sai jiya gashi na kwasar da dare misalin ƙarfe 10 yara suka bugo man waya suka ce gaskiya ga abin da ke ƙasa sun shigo kuma suna harbi maza. Muka yadda za mu haura gurin sojoji, aka tura sojoji su haura gurin da polisawa. To ina gaya maka kama a kai gurin an kashe yara, an kashe mutane guda 10, an ji mutane kusan sun jikkata.
To kamar zuwa yanzu wane yanayi ake ciki?
To ana nan cikin zaman ɗarɗar kawai, saboda ka san dole hankalin mutane ya tashi. Dole muka nemi hanya muka ba mutane haƙuri domin kar garin wannan irin fushi sa za a ɗauki fansa akan wanda bai san hawa bai san sauka ba. Muka ce kar wani yaro matashi ko yaro ko dattijo ko wani mutum da ya kawai kar wani ɗauki doka a hannu. Tunda shi akwai jami'an tsaro, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a kai zuciya nesa. A bari su yi binciken da za su yi bincike, su yi binciken da za su iya yi. Sannan daga baya mu san irin matakin da za a ɗauka.
Kamar mutane da kace sun jikita, namiji nawa, mace nawa, mutum nawa ne suka mutu?
Ba mace a ciki, duk maza ne gaba ɗaya.
Yanzu su gawawwakin mutane 10 suna ina?
An riga an sa su a kabari, an gama. Ka san jana'iza an yi gaba an mass burial. Yanzu hakan da nake maka magana an gama jana'izan kenan kwata-kwata.
Wato a kabari guda aka sa su?
Kabari guda aka sa su.
Sunday ɗan kaka kenan, shugaban matasan 'yan Magafu, a tattaunawarsa da Abdu Halilu. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda hukumomi a ƙasar suka tabbatar da mutuwar mutane huɗu yayin da ake ci gaba da neman wasu da dama, bayan wani abin fashewa ya fashe a wata ma'aikatar sarrafa duwatsu da ke yankin yammacin ƙasar. Hukumar kula da albarkatun ta ce kamfanin fasa duwatsun na aje kayan fashewa ba bisa ƙa'ida ba. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin bayani.
Hukumomi a ƙasar Ghana sun tabbatar da mutuwar wasu mutane biyar, ciki har da wasu 'yan ƙasar China, Yayin da wasu da dama suka jikkata, inda ke jinyar su a asibitoci daban-daban. Sannan kuma ana ci gaba da aikin ceto domin ceto wasu da ba a gansu ba sakamakon wani abu da ya fashe a wani kamfanin sarrafa duwatsu. A cikin wata sanarwar da hukumar kula da albarkatun ƙasa ta fitar, ta ce binciken farko da ta gudanar ya tabbatar da cewa fashewar ta faru ne a wurin aikace-aikace na wani kamfani mai suna Star Adams Enterprise a daren Asabar a gundumar Jamai da ke yammacin ƙasar ta Ghana. Kuma fashewar ta faru ne a ɓangaren gidajen zama na kamfanin, wanda ya haɗa da gine-ginen gidaje da kuma wasu gine-gine da aka yi na kwantina. Sannan kuma a wurin an ga wasu ganguna da babu komai a ciki da ake kyautata zaton na man diesel ne, da wasu sinadarai, filtocin sigari da tukunyar gas ɗauke da sinadarin oxyacetylene. Duk da yake ba a kammala bincike ba, amma hukumomi suna ɗora laifin ne akan sakaci bayan sun gano cewa an adana ababen fashewar ne a wani wuri da bai dace ba. Masu aikin haƙo ma'adanai da masu aikin fasa duwatsu dai suna yawan amfani da ababen fashewa wurin gudanar da ayyukansu na yau da kullum. Sai dai wasu lokutan akan zarge su da yin sakaci da nuna halin ko kula a wurin amfani da wannan ababa masu haɗarin gaske, lamarin da ke sanadiyar tafka mummunar asarar rayuka da ta dukiyoyi. Don ko a shekarar da ta gabata ma irin wannan haɗarin na fashewar wani abu ya faru a garin Afiyaci bayan wani babur ya ci karo da wata motar da ke ɗauke da ababen fashewar wanda za a kai wani kamfanin haƙo ma'adanai. Mummunan haɗarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 13 da jikkata wasu mutane 200, sannan kuma ya mayar da garin na Afiyaci kamar ragowar yaƙi. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yanzu ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Nijar, Rabi'at Kabarin ce ke gabatar maku da shirin rana daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Najeriya da Sudan, amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugabannin Rasha da Mali suka kira da a magance matsalar rikicin siyasar ƙasar cikin ruwan sanyi. Sun yi wannan kiran ne yayin wata tattaunawa da suka yi da juna ta wayar tarho, sun kuma tattauna kan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban riƙon ƙwarya na Mali Assimi Goita sun tattauna ta wayar tarho, inda shugabannin biyu suka mika buƙatar ganin an yi amfani da siyasa da kuma diflomasiya wajen magance kikikakar siyasar da Nijar ta tsunduma tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a cikin watan Yulin da ya gabata. Sanarwar da fadar Kremlin ta fitar na cewa a cikin watan Agusta shugaban na Rasha ya kuma jaddada buƙatar samar da mafita cikin lumana a jamhuriyar Nijar kin. Majalisar CNSP da ta karɓe mulki a ƙasar ta yi gargaɗi kan tsoma bakin ƙasashen waje don maido da shugaba Muhammad Bazoum kan ragamar mulki, bayan da ƙungiyar tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta ce amfani da ƙarfin soja zaɓi ne na sauya juyin mulkin. Gwamnatin mulkin soja a Mali da wasu gwamnatocin soja da ke makwabtaka da ita sun yi gargaɗi kan tsoma baki daga ƙungiyar ta ECOWAS ko da yawo da ta ce za ta kai ta ga amfani da ƙarfin soja. A halin da ake ciki, shugaban Faransa ma Emmanuel Macron ya ƙara nanata cewa gwamnatin mulkin soja na Nijar kin ba su da furumin da za su sa ƙasar ta Faransa janye sojojinta daga yankin Sahel. Sanarwar ta fadar Kremlin ta ƙara da cewa shugabannin sun tattauna kuma kan matakan da suka dace don ci gaban haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Mali a fannoni daban-daban kamar kasuwanci, tattalin arziki, ayyukan jinƙai da kuma yaƙi da ta'addanci. Mali ta yi fama da hare-hare da dama a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan yasa shugaba Putin ya ƙara jajantawa Kanar Goita kan harin ta'addancin da aka kai a arewa maso gabacin Mali a makon jiya, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 100. Shugaba Goita ya kuma gode wa Putin kan yadda ya nuna goyon bayansa ga ƙasar ta Mali a lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar ɗage takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa Mali. Tun da farko dai a taron kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya, Rasha ta ki amincewa da kudirin sabunta takunkumin da aka kakaba wa ƙasar ta Mali domin tsawaita wa'adin ƙungiyar ƙwararrun da ke da alhakin sa ido kan cin zarafi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da kuma jami'an tsaro na Mali ke yi. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS na riƙe da mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasar mai kula da daidaita hada-hadar kuɗi, Aisha Ahmad. Ana dai tuhumar ta ne da aikata ba daidai ba wajen mallakar hannun jarin da ya kai dala miliyan 300. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Kamar yadda aka ruwaito a rahotanni daban-daban, Hukumar tsaron farin kaya ta DSS na gudanar da bincike akan Aisha Ahmad bisa zarginta da mallakar hannayen jari a bankin Polaris da kuma bankin Titan wanda ya mallake bankin Union. Babu dai wani bayani daga kakakin hukumar tsaron farin kayan akan tsare jami'ar babban bankin Najeriya har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Amma a 'yan watannin nan hukumar tsaron farin kayan ta dukufa wajen gudanar da bincike akan shugabannin babban bankin. Ko a makonni biyun da suka wuce, wasu majiyoyi sun ba da labarin cewa hukumar ta yi wa mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya mai kula da tsare-tsaren da suka shafi tattalin arziki, Mr. Kingsley Obiora, tambayoyi. Hatta gwamnan babban bankin da aka dakatar, Godwin Emefiele, na hannun jami'an hukumar DSS ɗin tun bayan kama shi da suka yi fiye da watanni 2n da suka wuce. Tun da farko dai hukumar ta gurfanar da shi a gaban shari'a tana tuhumarsa da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, amma daga bisani ta janye wannan tuhumar, kana ta shigar da wata sabuwar tuhuma inda ta zarge shi da cuwacuwar kusan naira biliyan 7. A ƙarshen watan Yulin da ya wuce ma sai da jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ɗin suka yi wasan kura da jami'an hukumar gidan yari, inda suka yi ta cikuikuyar juna a Legas akan wanda ke da hurumin riƙe Mr. Emefiele a harabar wata babbar kotu bayan alkalin kotun ya amince da ba da belinsa akan naira miliyan 20. A watan Yunin da ya wuce ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya daga mukaminsa sakamakon wani garan bawul da mahukunta suka ce za su yi a cikin ayyukan babban bankin. An da ya soki zamanin Mr. Emefiele da gazawa wajen ɗaga darajar naira sakamakon faduwar da farashin ta ya yi ƙasa warwas idan aka kwatanta da dala. Kazalika kurar dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya ta yi kuka lokacin da ya bujiro da sauya wasu takardun naira, lamarin da ya jefa al'umma cikin kunci tare da tada hankalin wasu 'yan siyasa. Shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu sai da ya koka, har ma ya yi zargin cewa an ɗauki matakin sauya kuɗin ne da nufin shafa masa kashin kaji ko ɓata masa tafiya a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna Najeriya, amma wannan karan a jihar Legas, inda gwamnatin jihar ta rufe gidajen kaɗe-kaɗe da raye-raye guda takwas da wuraren gudanar da bukukuwa saboda karya dokokin samar da tsaro a jihar ta hanyar bari ana shiga da ƙwayoyi da kuma bindigogi. Darakta janar na hukumar tsaro ta jihar Legas, Lanre Mojola, ya ce akwai buƙata a rufe waɗannan cibiyoyin domin kare lafiyar jama'a da kuma samar da tsaro a wuraren aiki. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman na ɗauke da ci gaban rahoton.
Cikin wuraren shaƙatawa da abin ya shafa sun hada da Hot Box Night Club da Shades Night Club da Busba da CCX Long da kuma wuraren taro da dama da ke a Ikeja da kuma Victoria Island. Lanre Mojola, Darakta Janar na hukumar tsaro ta jihar Legas, ya ce dole ne a rufe wuraren domin kare lafiyar jama'a. Shugaban hukumar tun farko sai da nuna damuwarsa game da kasancewar ƙananan yara a wuraren shakatawar, wanda bayanai suka nuna na da nasaba da shaye-shaye da neman maza ko mata, wanda ya ce kasancewarsu a waɗannan wurare sun saba doka. Ya ƙara da cewa baɗalar da ke ƙara bayyana a wuraren shakatawar ta wuce ta shaye-shaye, har ma da amfani da bindigogi da sauransu. Wasu daga cikin mazauna jihar Legas sun ji daɗi game da matakin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka.
Na shaƙatawa ne da za ka ga irin tsofaffin mutane ne, dattawa wanda yake irin kusan an yi ritaya, sukan zo su harhaɗu, ba abokan hira, 'ya'ya duk sun tarwatse sun tafi harkar neman su da su da iyalinsu. Za ga ana yin wannan kulab, a zo a yi wasanni, a zauna a yi hira, a tuna baya. Amma fa da kenan. Zamanin nan na yanzu Allah ya kama lokacin da idan ka ji an ce kulab, to sau da yawa ma za ka ga cewa akwai wani sirri da yake faruwa wanda yake in ba an yi bincike ba gwamnati bata san yana faruwa ba. Domin me? Wayannan kulab kulab ake amfani da su a shigar da ƙwayoyi, a shigar da makamai, a shigar da wasu aƙidoji wanda sai dai ka ji abubuwa suna ta yawo a cikin gari, musamman yanzu ga yara wanda suka rasa tarbiyya ta gida.
To me kike ganin gwamnati za ta yi?
Matakan da gwamnati ya kamata ta yi shine idan za a yi kulab ɗin nan, to ya kasance an yi applying, an sa a sa ka'idoji, sannan me a samu gaggan wanda su za su kula da kulab din, gwamnati ta san su, ta san inda suke. Idan aka ga wani abu ba daidai ba, domin gwamnati kamata ya tana sa ido lokaci lokaci, ba zato ba tsammani a tura wanda za su je su binciko su gano me yake faruwa, zuwa sanar da gwamnati. Da an saba wayansu dokoki ko ka'idoji da gwamnati ta sa, shikenan a rufe a kuma hukunta wanda suke da nauyin suka yi alkawarin za su kula da waje.
Hukumar, a wani taro da ta gudanar a Alausa da masu gidajen shaƙatawa da masu wuraren gudanar da bukukuwa kamar watanni 2 da suka gabata, ta yi gargaɗi inda ta sha alwashin rufe wuraren shakatawar da ke ba da damar amfani da miyagun ƙwayoyi da bindigogi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Sudan, inda wani mummunan hari mafi girma tun bayan soma yaƙi a ƙasar watanni 5 da suka gabata ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 40. An kai harin ne ta sama a kudancin Sudan, sai dai sojoji sun ce ba su kai hari kan farar hula ba. Har ila yau farar hula da dama ne suka jikkata a yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 5 ne rikicin ya raba da muhallansu. Ga fassarar rahoton editan BBC Afirka Will Ross.
Yayin da ake ci gaba da jin aman wuta daga manyan makaman atilari daga bakin ƙofar shiga gida, dole ne a sandayi kuma cikin gaggawa a tsaya waje guda ko kuma a tsere zuwa wurin da ke da lumana. Irin halin tsaka mai wuya kenan da Ahmad ya tsinci kansa a yayin da yake fargabar cewa za a iya kashe iyalinsa a wani gumurzu tsakanin dakarun gwamnati da kuma mayaƙan RSF a Khartoum, babban birnin Sudan. Ya shaida wa BBC cewa 'yan uwansa da mahaifiyarsa da 'ya'yansa da kuma matarsa sun tarwatse, kuma a halin yanzu suna zaune a wurare huɗu daban-daban. Ahmad ya ce yaƙin ya jefa ƙasar cikin mummunan yanayi, yana mai bayyana barnan da aka yi a Khartoum da cewa ta fi gaban tunanin mutum. Wata ma'aikaciyar jinya da ke aiki da ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta bayyana a BBC yadda likitoci da nas-nas da ke kula da mutanen da aka jikkata sakamakon hare-hare ta sama suka ɗumauce, inda ta ƙara da cewa:
This morning we felt the impact around 7 o'clock in the morning, and then shortly thereafter
Ta ce da safiyar yau mun ga inda yaƙin ya shafa kamar da misalin ƙarfe 7 na safe. Jim kaɗan bayan nan ne kuma sai muka ga hayaƙi na tashi daga wata kasuwa. Sai muka fara karɓan waɗanda suka jikkata, yawancinsu waɗanda suka samu rauni ne sakamakon fashewar abubuwa. Saboda haka mun yi ta yankewa mutane hannuwa da ƙafafu a cikin wani mummunan yanayi, tare da yi wa wasunsu aiki a ka da kuma a ciki.
In the abdomen.
Ta ce lokacin da majinyata suka ragu, da dama daga cikin ma'aikatan asibitin sun kasance suna ta kuka.
A gaida Habiba Adamu da fassarar rahoton Will Ross.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To yanzu haka ina tare da Buhari Muhammad Fage domin tallata mana shafinmu na bbchausa.com. Buhari, shin waɗanne labarai ne shafin namu na bbchausa.com ya ƙunsa?
To Rabi'a, barka da aiki. Kamar yadda aka sani, a koda yaushe ana ci gaba da sabunta labarai waɗanda ake wallafa a wannan shafi. A yanzu haka babban labarin da aka wallafa shine ana ci gaba da bincike kan likitan da ake zargi da cirewa marasa lafiya koda. Wani likita ne da ake da shi wanda idan aka kai mara lafiya yake cire kodarsa. To idan aka je aka karanta labarin, za a ga ƙarin bayani a ina likitan yake, da wa da wa ya cire wa zuwa yanzu, da kuma halin da ake ciki kai. Sai kuma shafinmu na kai tsaye wanda ake kamar rumbun labarai, waɗanda akwai labarai daban-daban a ciki. Idan an je za a ga ɗaya daga cikin labarin da ke cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Bazoum ne kawai zai iya sa su su janye dakarunsu daga cikin Nijar. Akwai babban labarin da ke cewa, wato akwai kuma ɗaya labarin da ke cewa adadin waɗanda suka mutu a Morocco sanadiyar girgizar ƙasa yanzu ya kai 2,500. To sai kuma labarin da ke cewa hukumar NDLEA a Najeriya ta kama wato wasu kunshin bama-bamai Da kuma miyagun ƙwayoyi. Akwai kuma wani labari da ke cewa abin da ya kamata ku sani kan lalurar rashin ƙarfin mazakuta. To duk labarai ne da za a iya zuwa a karanta domin a ga irin abubuwan da suka kunsa.
To mun gode Buhari Fage. To ma saurare, ƙarshen shirin kenan wanda Badamasi Abdulkadir Muktar ya shirya, Fatawu Muhammad ya haɗa mana sauti. Rabi'at Kabirinka daga sashen Hausa na BBC ke cewa mu lafiya.